Yanda mata suke neman mata, wasu kuma su bi 'yan uwansu, wasu su bi 'yan uwan mijin. Akwai wani story da nake so in bada, life story, ba wai ƙarya ba. Akwai wani ne da ya auri wata. Sun yi auren soyayya, amma bai san tana lesbian ba. Kusan kullum ta tara mishi ƙawayenta, ƙawayenta, ƙawayenta a cikin gida. A'a, shi bai ganewa, sai aka fara kawo mishi gulma, a matarka fa na lesbian. Sai ya ce ina, shi bai yadda ba. Ba za ta iya aikata haka ba. Sai kun san wani zubin ɗan adam ajizi ne, duk wanda ka yanke mishi ƙauna to yana da rahama. Amma daga baya aka zo aka samu wata 'yar matsala. Kuma kun san cewa wani abu, in dai dubun mutum ya cika to ya cika ne. Kuma in dai lokacin ka yayi, yayi. Kwana 99 na ɓarawo, kwana ɗaya tal na mai kaya. Haka wannan magana take. A cikin wannan caca burcaca ɗin da suka yi ta yi, suka yi ta yi, suka yi ta yi, ku ji abin mamaki, sai Allah ya tona asirinta.
Muku da wani sabon topic ne. Kun ga ban yi dariya ba ko? Sabon topic. Wai menene ake nufi da sugar daddy? Wanda ma za ka ga 'yan zamani suna cewa zadi. Sugar daddy, ga ku da ba ku sani ba, sugar daddy shine wanda ake nufi ga mutumin da ya kai ya fi shekarun babanka ko kuma yana a matsayin kakanka, mai kuɗi, kuma kai baka kai shekarun shi ba, kana ƙasa da shi, zai iya yin auta da kai ko zai iya yin jika da kai. Za ku gani yawanci suna bin yara kanana ne. Saboda nan na san duniya ya zo ƙarshe. Me zai amfane ka idan ka lalata yaran wasu? Me zai amfane ka idan kin lalata yaran wasu? Banda fa sugar daddy, akwai sugar mommies. Sugar mommies wanda za ta dinga neman yaron da ya isa ya zama jikanta. Ba kun ga duniya ya zo ƙarshe ba ne? Kuma sai mu kuma matan sai kuma mu dinga yadda. Duka saboda me?